من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Yau Lahadi, 13 ga watan Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, daidai da 22 ga watan August, miladiya 2021. قال المؤلف رحمه الله: عناية العلماء بترجمته ونقل أخباره رحمه الله. وقد عانى الكاتبون في التاريخ وتراجم الرجال بترجمة الإمام مسلم رحمه الله، وتحدثوا عنه بما هو حقيق به من ثناء جميل وذكر حسن.
Ya isa malam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jiya kun tuna mun yi magana kan cewa Imam Zahabi ya ce wa kana sahibu tijara wa kana muksin Nisaburi wala amlak wa sarwa. Cewa Muslim ban da neman ilimi da samun ilimi hadisi ba zama kashe wando ya yi ba, dan kasuwa ne, kuma ya samu dukiyan, kuma ya zama mutum kirki, yana kyautatawa. Ana nake ga yan wa ɗaliban ilimi wanda suka nan da sauransu, ko ina kake neman ilimi, ka neman kubo sai da sayarwa ko ka neman aikin yi, zai kare mutuncinka. Ba wanda ya ce in kana karatu a jini shi kenan ka dogara da sadaka. Wannan wulakanci ne, wannan rashin sani ya kamata ne, kuma zaka zuba da mutuncinka ne. Mutum yi ƙoƙari gan cewa magabatan kun ga wahalan da suke sha waji su ba kamar yadda muke zaune ka ɗauki littafi ka zo masallaci ka yi ba. A'a, tashi suke yi daga kasan Madina, birnin Madina ka je Misra ba karam tafiya ba ne. Ko tashi daga Iraq ko ka tashi daga Nisa buri ka tafi Misra ba karam tafiya ba ne. Amma duk da haka suna neman ilimi, suna hada da kasuwanci. Dalibin ilimi ƙoƙari gan cewa ya yi ƙoƙari ya koyi dan sana'a ko wani abin da zai iya yi wanda zai kare mutuncinsa da roko da maula da mutuwan zuciya da ya sa rai abin da yake annu mutane. Na fata an gane. To wannan shi sa malamai suke kawo kowane malamin targima don mu kwakwai da su. Bayan wannan yake cewa shi malamai sun rubuta littattafai na targiman mazaje hadisi, gudunmuwan da suka bayar da ya zama mana izina. Sun ce an rubuta, an ambaci targiman Imam Muslim a littattafai. Misali, sun ce zai ambaci Imam Muslim akwai littattafai guda 10 wanda aka wallafa, a cikinsu duka sun ambaci targiman Imam Muslim. Imam Muslim sun yi targimansa a cikin waɗannan littattafai wanda duka an buga su. Shi ke so zai ambace maka, ya fada maka du kowane littafi da safa da yake a cikin sha Allah. Na'am.
وعلى سبيل المثال أذكر 10 من أصحاب المؤلفات الذين توجوا مؤلفاتهم بترجمة الإمام مسلم رحمه الله، مع ذكر تاريخ وفاتهم واسم الكتاب المطبوع المشتمل على ترجمة الإمام مسلم وعدد صفحات الترجمة في كل كتاب وتعيين الصفحة الأولى منها. أذكر ذلك تسهيلا لمن يريد الوقوف على بعض ما كتب هذا الإمام الذي خلد الله ذكره بما وفقه له من تدوين الأحاديث الصحيحة الثابتة عن رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، وذلك في الجدول المبين في الصفحة التالية.
Ism farko.
نعم. اسم المؤلف، تاريخ وفاته، اسم الكتاب، عدد صفحات الترجمة، الصفحة، تاريخ التبع ومكانه.
Ya ce malami yana sai mana magana cewa waɗannan littattafai 10 misali zai kawo maka, ba abin da suka yi shi.
Tarjaman mazajen hadisi. To min dimnihi akwai Muslim, shi ke sai koro maka yanzu. Shi yake cewa kagin ya kawo jadwal, ya ce farko in kagin jadwal farko shine sunan wanda ya wallafa littafi. Na biyu littafi, sunan littafi. Na uku safa'an da ke cikin abin nan tarjaman, adadin mutanen da ke cikin tarjaman. To na ƙarshe safa da kuma ina ka buga. To shi farko zai ce da kai a littafin farko akwai Hatibu Bagdadi.
أولا الخطيب البغدادي.
Bagdadi.
الذي توفي سنة 463 هجرية.
Mutuwansa kenan. Shi ga hijira na da shekara 463. Ya wallafa littafinsa.
اسم الكتاب تاريخ بغداد.
sunan Bagdad. To safa an kadba safa na safat kuma me?
عدد صفحات الترجمة أربع صفحات.
To ya ce ya yi tarjaman Buhari, ya yi Muslim. In ka duba can zaka samu safa huɗu, duk maganan Muslim ya yi. Juzi kuma nawa?
13.
Juzi 13. In ka duba can zaka gani abin da ya faɗa na tarjaman Muslim, zaka karu ƙwarai. A bugun kuma na Misra ne, ba laifi. She Imam.
ثانيا القاضي محمد بن أبي يعلى.
Abu Ya'la kuma ya wallafa littafi.
الذي توفي سنة 536.
Shi ya mutu hijira na da shekara 100, ya shekara 526. Shi ya rubuta Tabakat na Hanabila.
اسم الكتاب طبقات الحنابلة.
Ya tarjama littattafai mazaje wanda malaman Hanabila. Shi ya sa shi abin nan ya yi tarjama Muslim a ciki.
نعم. عدد صفحات الترجمة صفحتين.
Safa biyu ya yi. To haka ne zuwa har ƙarshe.
نعم.
Wannan baya buƙata za ku yi nazarinsa.
نعم.
Ma'anan wali ina sai nuna maka kana so ka gane waye Muslim. Kuma waɗannan littattafai kaɗan da aka wallafa kan mazajin da suka ba da gudunmawa cikin hadisi. Shi ya baka safa, ya baka juzi'i, ya baka wanda suka wallafa littafin, ya baka ranar mutuwarsu, don ka san an yi tsaya goma kina aka zaba littafin da suka yi magana kan matsayin Muslim, tarjaman ilimin da yake da shi.
نعم.
Duk waɗannan guda goma kaɗan kenan, duk wanda ya zo zai yi bayani akan abin da Allah ya ba Muslim. Shi ya kawo maka misali ya wuce. To shi mu koma wafayata wannan jadwal, ai za ku iya karanta shi, baya buƙata wani abu na nan.
نعم. وفاته ومدة عمره.
To ya ce shi Muslim di rayuwa in ka yi shi zaka mutu. To shi kuma da aka ce ya rayu ga abin da ya yi, to ga ranar mutuwa kuma. Na'am.
توفي الإمام مسلم رحمه الله عيشة يوم الأحد، ودفن يوم الاثنين لخمس بقين من رجب سنة 261. دفن بنصر أباد ظاهر النيسابور. ومدة عمره قيل 55 سنة، وقيل 57 سنة.
Ai ba zai ba saba'un saba, kuskure bugu ne. Ya 57. Shekara nawa kenan? Shekara 100 da wani abu ne.
وقيل 57.
Bugun kuskure ne.
نعم.
In ka ce 57 an hada, ai wannan kirgan ba zai ba da ma'ana ba.
نعم، وقيل 57.
Bugun kuskure ne.
نعم.
Ice Imam Muslim ya mutu a ranar Lahadi. A ranar Lahadi kuma aka birne shi ranar Litinin. Lokacin Rajab, wata Rajab ya saura abin nan, cikin wata Rajab. Wata Rajab ya bar duniya.
نعم.
Lokaci na da shekara, hijira na da shekara 261.
نعم.
Shaka birne shi wurin da ake kira Binasar Abad. Kaga iya abu malaman hadisi a fada maka komai. A ranar Lahadi ya mutu da yamma, aka birne shi Litinin, kuma wurin da aka birne shi ana kira Binasar Abad. Kuma rayuwansa, iya rayuwansa ya yi shekara 53. Duk wannan aikin da ake 53 ya yi.
53 aka yi. Wani mu yana nan ya 50 ma bai ma san ya yi abin da yake ciki ba, har yanzu yana fama da neman aiki da abin da zai ci, da bincike wajen da zaurawa yake aure, da abin da ya dame shi na zance aji. Ai muna da aiki. 50 ya gama, amma wani na nan har yanzu 50 ma bai samu nusuwan da zai yi abin kirki ba. Su suke yawa. Zagen wani ma ya lalace rayuwarsa, yana maula, ya bari komai, ba zai tsaya igan cewa albarkacin rayuwar da ya sa ya gyara ba. In kana wuce 25 ka tuna me za ka yi, in ka kai 30 ka tsaya, baranta 40, shi ka kai 50 ma ba abin da za ka yi mai amfaninsa. Shi ya gama rayuwarsa, ga rayuwarsa baki da 50. To, an ce ya yi 55, kuma wani ruwa ya yi 57, shekara biyu ne kawai akwai kare a kai wanda muka taba iyasa. Allah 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 ya sa wannan rayuwan mutum ya amfani da lokacinsa. Duk waɗannan abin da kuke gani rashin amfani da lokaci ne. Shi kake ga mutum gama rayuwarsa ba shi da wani amfani. A waye gari baka san me ka sara zaka yi ba, me zaka yi al'umma su karu, me zaka kare sharinka da al'umma, wani irin rayuwa al'umma za su karu hannunka, kuma ya zaka yi ka gyara gidanka. Wani yanzu yana bacci kuma dan a nan arewa ne baki ba abin da yake yi, kuma ya ki yin karatu, yara ne matasa, ko yana da 'ya'yan a gida yanzu wani yana bacci tashi sha ko kanninsa ki yin karatun, ya balaga kuma yana iso ya aure, ya doki nowi daura ma dangi baki jiki mai same shi ta shan ƙwaya, kuma ba wanda zai ce a bari. A ta wacce rayuwa ne wani dubayin da rayuwa yake da barka. Haka Imam Nawawi shekara yayi shekagan gisu yin da littattafan da suka wallafa. Mun wuce can, Imam Muslim ya wallafa littafi sun kai 20 ban da Muslim ina da shekara 57 a rayuwa baki ɗaya, ban da neman ilimin kasuwanci ke yi. Amma mu yanzu nema abinci mai gagara, kowa sara yake a bashi, aikin kwai gagara. Wani irin rayuwa ne wani zamanin fa shine rayuwar dan adam. Mutum amfani da wannan rayuwa kuma Allah zai sa albarka ciki. Allah shine rayuwa. Allah ya sa mu cika da imani.
آمين. سبب تأليفه.
Na'am.
ذكر الإمام مسلم رحمه الله في مقدمة صحيحه سبب تأليفه هذا الكتاب المبارك، وملخصه أن شخصا رغب تعرف جملة الأخبار المأثورة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنن الدين وأحكامه وما كان منها في الثواب والعقاب والترغيب والترهيب وغير ذلك من صنوف الأشياء بالأسانيد التي نقلت وتداولها أهل العلم فيما بينهم. وسأل الإمام مسلما تلخيصها له في التأليف بلا تكرار يكثر.
Bila takrar.
نعم، بلا تكرار يكثر، ليتمكن من التفهم فيها والاستنباط منها، ولأهمية هذا المطلوب وما يترتب عليه من منفعة موجودة وعاقبة محمودة له خصوصا وللمسلمين عموما. أقدم على جمع هذه الدرر خالصة نقية من الشوائب، وزاده رغبة في القيام بهذه المهمة الجليلة ما رآه من بعض العلماء من نشر الأخبار الضعيفة وعدم التمييز بين السليم والسقيم، وما ينجم عن ذلك من إضرار، لا سيما على العوام الذين لا يدركون الفرق بينها.
Yayi sababin da ya sa Musulmi ya wallafa littafin, ɗaya daga cikin za a ambace sunansa, ɗaya daga cikin almajirinsa ko abokanan karatunsa ya kwadaita da Imam Muslim cewa ana so a tsara a tattara wasu abin da labarai da suka tabbata a wajen manzan Allah, hadisai da suka tabbata a wajen manzan Allah wanda ya ƙunshi addinin musulunci baki ɗaya.
Ce farko dai muna so mu san addini, sunoninsa da hukumce-hukumcensa, da abin da yake ciki na samu lada, da abin da yake ciki na in kayi Allah zai kama ka. Wannan shi na jini. Waɗannan abubuwan duka baki ɗaya a wajen manzo Allah za karɓa sallallahu alaihi wasallam. Sai ne yanda addini yake, sai ne hukumce hukumce addini, sai ne abin da zaka samu lada, sai ne abin da kai Allah zai kama ka, kwadatar da kin kai abu za a baka lada, a surata da kin kai kaza za a kama ka, da saura abubuwa wanda yake da muhimmanci, amma dukansu a wajen manzala sallallahu aka ɗauko shi ya kawo addinin ta tattara mana don mu fahimci abin mu bota ma Allah. Wani ne ya tambayi Muslim wannan tambaya. Shi Muslim ya ce ai hulasansa da ilmi wanda zai amfana, da fito da hukumce-hukumce a ciki, da abin da zai ma mutane al'amfana, ya zama kuma abun godiya ƙarshen rayuwa, ya zama kuma an tace shi, maganganun an tace shi bisa wani kazanta mangan da bai tabbata waje manzan Allah ba. Shi Muslim ya ce na amsa wannan kiran domin in tace maganganu waɗannan ahkam, saboda akwai wasu malamai da suka wallafa littafi sun hada maganganun manzala wanda ya tabbata wanda bai tabbata ba. Shi yasa ni na yarda zan tace abin da ya tabbata, zubar da wanda ba su tabbata ba. Shi ya hamsa. Idan ashe Muslim nema agunsa aka ce ga abin da zai yi, dokko labaran da sun tabbata wajen manzala na zance a jini da hukumce-hukumcensa, da abin da ya shafi ladan da yake ciki, da kuma hukuban da yake ciki, da kwadatar da yin aiki alheri, da nisanta a surta da abin da ake da amfanuwan abubuwan da yake ciki a jini baki da amma abin da ya tabbata wajen manzala. Shi Musulunci na yarda shi ne tattara waɗannan abubuwa ciki. A sha hadisin abin da yake ciki yanzu za a gaya maka menene a jini. Duk abin da ya tattara cikin Muslim daga babu mukaddima na har zuwa ƙarshe ya ƙunshi ne yadda za ka gane ajininka, ka gane hukumce-hukumce, ka gane abin za ka samu lada, ka samu abin da aka hana ka in ka yi za a maka azaba, kuma abin da da kai yin alheri da abin da aka surta da kai da abin da zai maka amfana rayuwa, shine littafin Muslim. Wannan shine abin da aka wallafa. Saboda in kana karantawa ka ringa bin hadisin da mai aka gina hukunci, shi zama maka soki. Na'am.
قال رحمه الله: وبعد يرحمك الله، فلولا الذي رأينا من سوء سنيء كثير ممن نصب نفسه محدثا فيما نعم، فيما يلزمهم من طرح الأحاديث الضعيفة والروايات المنكرة وتركهم الاقتصار على الأحاديث الصحيحة المشهورة مما نقله الثقات المعروفون بالصدق والأمانة بعد معرفتهم وإقرارهم بألسنتهم أن كثيرا مما يقذفون به إلى الأغبياء من الناس ومستنكر ومنقول عن قوم غير مرضيين ممن ذم الرواية عنهم أئمة أهل الحديث مثل مالك بن أنس وشعبة بن الحجاج وسفيان بن عيينة ويحيى بن سعيد القطان وعبد الرحمن بن مهدي وغيرهم من الأئمة، لما سهل علينا الانتصاب لما سألت عن التمييز والتحصيل، ولكن من أجل ما أعلمناك من نشر القوم الأخبار المنكرة بالأسانيد الضعاف المجهولة وقذفهم بها إلى العوام الذين لا يعرفون عيوبها خف على عقولنا، نعم، خف على قلوبنا إجابتك إلى ما سألت.
يلزمه، على قلوبنا، Yace abin da ya sana hamsa cewa zan tattara wannan hukumce-hukumcen da kasan Allah ya rahamce ka dan wana. Ya ce na ga mummunan aikin da wasu wanda suka kafa kansu cewa malamai ne, mai wasu ba su ce malamai, wanda suka nuna cewa su malamai ne, sun tattara hadisi ruwaya ce da'ifa, hadisi wanda bai inganta ba, Da munkaran hadisai sun ki tsayawa su takaita hadisan wanda suka tabbata wajen manzala wanda ya tabbata, sun ki tsayawa. Shi suka tsayawa suka tattara hadisai daifai mara ma'ana. Amma da sun mai da hankali sun doki hadisan da suka tabbatar an doke su a cikin manyan malamai masu amana, masu gaskiya, masu sanin wannan ilimin, wanda aka harshen su ya tabbata kan gaskiya. To ya ce irin waɗannan da an koma can tara wannan hadisi ya fi da doki hadisi munkari da hadisi da'ifi da hadisin da bai tabbata ba a jefa shi a cikin zukatan gama gari mutane su ringa aji ne wanda hadisin da bai tabbata manzan Allah ba. Ya ce asara ce da tabewa. To a bisa haka tunda na gan wayansu da suka nasabta kansu cewa su malaman hadisi ne, sun tattara hadisan wanda bai tabbata wajen manzan Allah ba, sun saka gama gari mutane sun doki ajinin ba daidai ba, ba su tsaya su mai da hankali ba. To ni insha Allah zan tattara littafin da zai amfana sabanin wancan. Ya ce abin da sa zan yi kuma zan bi malamai ne, manyan malamai wanda sun riga ne sun tattara waɗannan abubuwan, shi tace abin da aka yi a bisa bibi littattafansu da ruwayansu. Ya ce misali zan kokoi da biyo hanyoyin littattafan da waɗannan manya-manyan malaman suka riga mu suka yi. Ya ce farko akwai Malik ibn Anas, sun ce ya wallafa littattafai, sun tace littattafai, can zan dukkan nakalan in tara maka. Haka ne wanda ake kira Shu'ba ibn Hajjaj da Sufyan ibn Uyayna da Yahya ibn Sa'id Qattan da Abdurrahman ibn Mahdi. Ya ce waɗannan suna shugabanni da suka riga kowa, an san amanansu, an san sayewansu, an san yadda suka tsayawa. Can zan je in dukkan hadisan sun tabbatar tace in yi iktisarinsa domin ɗaliban ilimi su karu a kai. Wannan shi na abin da yake akwai. In za ka yi ilimi ka ɗauki wanda aka san mutane ne masu tsoron Allah. Ba yau ku duk wanda ya tara mutum ita ihu a bishi, ita zagi mutane, ita la'ana mutane, ita yin abin ba daidai ba, bai san ajinin ba. Ajini ba ya buƙatar zagi mutane, la'ana da ihu da cin mutunci al'umma, ba wannan ba ne. Kagan waɗannan shugabannin sun tare ta fanne su Imam Malik, su Shuba bin Hajjaj, su Abdurrahman bin Mahdi da Imam Thauri da Yahya ibn Qattan, waɗannan sun tashi sun madda rayuwansu baki da a tace abin da ya tabbata wajen manzo Allah sallallahu alaihi hukumce hukumce a dai wanda aka fassara Qur'ani don al'umma su karu. Musulmi ya ce a kansa na saya domin a kici gama gari mutane, so suna nema abin da za su ci ne, in zai baka ka gaya masa addini ne shi su kuma da abin da ka gaya masa shi za a yi. To cutar da ake cutar da Afirka kenan ko da ƙasashen Laraba, duk wajen da musulmi suke, gama garin ba ruwan suna buƙata ne. Shi malami ya kafa kansa, shi ya ringa gina kansa da ƙarya, da tare kansa na ƙarya, ina gina al'umma kai, ya ringa kawai farara na kansa da mutane da ya tare yake tare da su da ƙarya, ya gina bisa ƙarya da son zuciya. Ma babu Allah ciki, wannan asara ce. Na'am.
مدى عنايته في تأليفه. قال الإمام مسلم رحمه الله في مقدمة صحيحه: واعلم وفقك الله تعالى أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها وثقات الناقلين لها من المتهمين ألا يروي منها إلا ما عرف صحة مخارجه.
Ya ce duk mutum da ya ce iya shekaran da ya yi yana tara wannan littafi, shi musulmi ke ce mukaddimansa ya ce wajibi ne ka sani mutum da zai iya bambanta ruwaya wanda ya inganta da ruwayan da bai inganta ba, da abin da za ka ruwaito shi wanda ya cancanta, malaman da sun sikat suna da amintattun malamai da wanda kuma ba amintattu ba. In za ka yi wannan to ka saya ka tace, ka nemo yadda za ka yi ka fito da waɗannan hadisan. Kar ka hada muku zato mutaradi hato natiya, tace shi don ka ba al'umma madaran abin ilimin shi, abin da ake so kenan. Shi ce me?
والستارة في ناقليه وأن ينقى منها ما كان منها عن أهل التهم والمعاندين من أهل البدع.
Ya ce a tace, mutum da Allah ya bashi wannan zai tara shi, ka tace Kaka karɓa hadisan wanda masu taurin kai, wanda an ce da su hadisi bai inganta, amma taurin kai da son zuciya sun ruwaito waɗannan sun tattara su, kuma da wanda ake tuhuman su sun tattara hadisi, ce kau da su yadda suka koma hanya wanda zaka tara hadisin da zai ma al'umma amfana. A ce ka guji kuma duk waɗannan masu bid'a, makiyan addini, masu bid'a wanda suke sun shigo da wasu abubuwa cikin addinin su. Ya ce zaka rawaito hadisi ka kau da hankali a gare su. Na'am.
هذه الحقيقة التي أثبتها الإمام مسلم في مقدمة صحيحه.
Wannan shine abin da Muslim ya faɗa, yana nan gaba zai faɗa, nan gaba za mu shiga irin sharcin da irin abubuwan da ya kafa gan cewa rayuwa ba zai yi ba, rayuwan hadisi sha an bi dokokin da za a tara hadisi dai magabata suka yi, don magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne. Na'am.
وأرشد إليها. هي المنهج الذي سلكه في تأليف صحيحه.
Eh, a ce nan gaba ya faɗa ma abin da hanyar da ya bi, tafarkin da ya bi ya tara wannan littafin da shagal da ya yi. Na'am.
فقد بذل وسعه وشغل وقته في جمعه وترتيبه من الأدلة على ذلك ما جاء عنه وعن غيره مما يوضح ذلك.
In ce ya shagala kan wannan, ya baza juhudinsa, ya yi ƙoƙari, ya doki lokacinsa baki ɗaya don ya tara wannan littafin, isara wannan littafin wanda an yi maganganu a kansa, za a gaya maku a nan gaba. Ya ce farko a koma can tarajim nan, ya ce Khatibu Bagdadi ya yi masa targima, ce to za a koma can littafi yadda Khatibu ya fada irin abin da Muslim ya yi, zai nakala maka kadan. Na.
نعم. فروى الخطيب البغدادي بإسناد إلى محمد الماجس
Almasagirji.
نعم، الماسرجيس. نعم. قال: سمعت مسلم بن الحجاج يقول: صنفت هذا المسند الصحيح من 300,000 حديث مسموعة.
masmu' Ya ce ni kaina na ji shi Muhammad ibn Masariji ya ce na ji Musulmi ke cewa na wallafa wannan littafin, na tara hadisi a ciki.
نعم.
Ya ce hadisi 300,000, 300,000 na tara hadisi 300,000, dukkansu na ji shi na wajen malamai, kunne na ji shi na tabbatar da shi. Hadisi 300,000 na tara na manzan Allah tacewa, ya ce amini na yake na. Na'am.
وقال الذهبي في تذكرة الحفاظ: قال ابن الشرقي: سمعت مسلما يقول: ما وضعت في كتابي هذا المسند إلا بحجة، وما أسقطت منه شيئا إلا بحجة.
Ya ce Imam Zahabi ya faɗa cikin Taskar Tufa da wani mustala hadisa wanda ina da kyau, yake cewa akwai Ibn Sharki yake cewa na ji Muslim ke cewa ban ajiye wani abu a cikin wannan Musnad, littafi Musnad sahih shine Muslim, ba ajiye littafi, ba ajiye hadisi a ciki ba, shi da abin da za ka fa hujja kai ya tabbata wajen manzo Allah. Ya ce in kaga abin na yadda shi ba ajiye kuma ba ka fa hujja kai shi na yadda shi. Saboda duk abin da kaga na ajiye shi a ciki, ina da dalili, ina da hujja, ina da wani abu na ajiye shi. To dan Allah Muslim ya yi wannan fiye da shekara 1000 yanzu da shekara 200 da wani abu. Malamai sun zo sun karanta shi, ba wanda ya gan cewa Muslim ya zage annabi ko ya zage wani sahabi ko ya ci mutunci manzo Allah. Duk wannan shekara ba wanda ya gan a jisin da ya tattara sai ya ci mutunci mutane. Shi yanzu ne yan Shi'a za su gane wani da makiyan addinin Allah da wanda suke warge a cikin addininsu da masu soye-soyen zuciya da jahilci za su gane cewa duk shekarun da ya wuce malamai su gane cewa Musulmi ya tara hadisin da ya taba mutunci manzo Allah. Kaga waɗannan mutanen ba Allah na gaban su ba, ba jini na gaban su ba, shayatini ne. Waɗannan littafin al'umma na bai taba bar al'umma su bai haka ba. A cikin karnin shekara ɗari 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 har goma sha, ma'anan shekara ɗari da shekara 1000 da shekara 200 da wani abu. Muslim ya wallafa, ya faɗa abin da ya wallafa su, ya faɗa duk malaman da ya nakala hadisi su Imam Malik ne, su Abdurrahman bin Mahdi ne, su Yahya bin Qattan, duk abin da Muslim ya ɗauko su waɗannan manyan malaman da aka ambata, Wanda Imam Muslim don kaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa takalmi zai wuce kabarin manzo Allah sallallahu.
Allah.
Su ya ɗauko hadisin shi aka zo aka ce waɗannan sun tattara hadisin don a ci mutunci manzo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ba mahaukaci da yake warkewa wa zai faɗa wannan? In ba cikin bakake kunzumin gyawa zai faɗa wannan? Shi ya makiyan ajini ne, ajini ne na wargi, ajini na rushe saboda a zagi sahabai. To Imam Malik, Imam Muslim bai ce hadisin bai ce guna na yi ba, ji wuraren da ya ce na dakkal wannan maganganun manyan malamai kamar haka: Imam na Maliku, Imam Sufyan Sauri, Abdurrahman ibn Mahdi, manyan-manyan malamai da ake ji su, ya ce can na zo na nima na shan madaran su kuma shi da aka tace shi na sa littafi na. Tun wannan lokacin zuwa yanzu ba wani mutum musulmi wanda ya gano cewa na kuskure ne. Shemu hidun makiya manzala wanda kagan su fasikai ne, irin su kanin Hassan Banna, wani jama'ar da ya tattara wannan hadisin su ringa doko hankalin su su yi hukuncin hadisi. Ya zai ce aina na Aisha in kun ce an aure ne ta shekara 6 ya saba hankali. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure da na Hadija ya aure da na Aisha tana da shekara 18, shi yayi daidai da hankali. Shi soki duk hadisin da ya zo da ruwayan da baya wurin fa, shi tabbatar da abin da yake hankalinsa da tasuniya. Waɗannan su ne mutane. Wace dalili ba ka wurin? Wace dalili? Da abin da ya saba hankali shi a rushe shi a wuce, ya ce domin ajin zai haka, saboda me za a yi haka? Mu ci gaba.
نعم. وقد مكث في تأليف هذا الكتاب المبارك 15 سنة قضاها في التحري والتثبت والعناية التامة بهذا المصدر الأساسي لمعرفة الحديث الصحيح جمعا وترتيبا، وساعده في كتابته بعض تلاميذه طوال هذه المدة.
Ta kuji wa kadi makasa fi ta'alifi hadha kitab mubarak 15 sana, shekara 15 ina tacewa wali. Shekara 15 ya ce dukkan ina tahari ne, ina tacewa da inaya da ina na asasin wajen da aka ɗauko abu da sanin hadisi ingancinsa da tarcibinsa. Ya ce almajirinsa ma sun taimaka. Haduwa mu taimaka karatu ne, ba zama ne, taimaka karatu ne. Kullum abin da yake gabanmu mu ci mu sha, mu biya kuɗin hayan gida, mu haihu. Wata nan yaran man da kake haihuwa fitina na gare ka wallahi. Wasu yaran man ka tara su kana tafiya suna ta shan ƙwaya bayan ka, taimaka azaba. Gara mutum yi mayar da hankalinsa ji, ba ce kar ka haihu ba, ka haihu wanda yaro zai ma amfana. Amma mutum ya wuce a waye gari ba wani abin kirki yake ba, karatun da zai fahimci addini ya ki yin sa. Akwai wanda dan talibin ilimi ne yana da'awar sunna, amma dan shi ba ka dan shi a kawo da shi a cikin addini. Wani ne yake tambaye ni shekaran jiya, ya ce ya san wani na'ibin liman, an san shi a saye yake, amma da bala ya samu yaransa to an je bokaye suna ba ni magani, ya ce zai je shi mai danda ne gani daga baya ya tuba a samu dacewa. Kage bai san Allah ba, san Allah ba. Boka mai boka zai ma. To haka nan ka yi karatu a sama sama baka da akida, baka san me kake ba, wannan iskanci zaka fada a ciki. Yaron kai ba Allah ne baka shi ba, me zaka iya yi? Boka yi mutane ne. Shi wannan rayuwan shi an saya mutum waye girba abin ham ham ham, shi abin za ci baka saya kai karatun ba, baka doki wani. Yanzu kana nan da in an waye gari shi bacci ka tashi ka ci abinci ka je nan ka yi surutu, ka je nan ka yi surutu, ka je to shekaru ne ya kai yanzu in ga sallah wa duha. Na kallafa kaina tun yaushe na tashi na samu kaina zan yi sallah wa duha aka biyu, in da yin aya biyu aya uku in kallafa kaina na gama sallah wa duha zan yi aya biyu aya uku samu lada. A ci gaba da yi, a ci gaba da yi, shi a ce nan gaban sha Allah da dare na tashi zan yi raka biyu ko da zaune ne in hada shafi da wuturi, don a tashe na daga cikin masu kiyam laili. Haka ake ci gaba. Yadda kana wajen aikin gwamnati ka zo yau an kara ma ni an kara maka bashi, haka ibada kuma yake. Don mutuwa yana gabanka ba sana da kai.
Ka duba irin halayenka la mara kyau, mai kallon mata cici mutane, kallon mata mutane, ko surutu, giba, namima, hasada, son banza, mutuwan zuciya. Shi ka duba me zaka iya bari ka huta, ka ringa yaki kanka. Shi ga ana ta tafiya kaɗan kaɗan, sha ne taimake ka. Amma kana na jinjirin jin baka da wani tunanin a ce a sha tashi, a ce a tashi, a ba zai yi ba jama'a. To kaga shekara 10 kuma da almajirinsa. Yanzu da muka fara targeman littafin nan, ai mun fara da mazaje na nan, duk sun gudu. Matan ku ne zakakure wanda suka gaban karatun jami'a suke bani lokaci muke targema nan. Duk mazaje su tafi, ana nema lokacin mata aishi inda tura baki salati. Eh, za a ware lokaci dai da za a samu kai kuma ka bar kyakkyawan tarihi a rayuwanka. Ba zai yi ba. A bar sadaka tijariya. Duk mangana ce talauci ne, talauci akwai abin da zaka iya yi. Yanzu duk talaucin ka ba zaka iya shuka mangoro da abubuwa itatuwa masu amfani ba, wanda nan gaban ka mutu ne zama ka sadaka tijariya. Ba abin da Allah bai yi ba, duk abin zaka yi bayan mutuwa kai zaka iya yi, ko tafiya sirara kake zaka iya yi. Ka rinka shuka itatuwa masu amfani mana, bayan ka mutu sun saye suke ci da dan adam she maka sadaka. Ka zama rayuwa haka yake, ka ce ni ban da shi, sirara kake tafiya ka nemi mangoro wanda ya sun ya abin da ka shuka shi ka ringa zuba masa ruwa da itatuwan da za a sami inuwa kai shuka, bayan kana mutuwa sai ya zama maka sadaka tijariya. Wannan rayuwar ba haka Allah ya ba, ba shi kana da dukiya ba. Allah ya samu dace.
آمين. قال أحمد بن سلمة تلميذ الإمام مسلم كما في تذكرة الحفاظ: كتبت مع مسلم رحمه الله في صحيحه 15 سنة وهو 12,000 حديث.
Ya ce malami na taimake shi muwallafa. Shi sa littafan da kuke gani yan wa abin da suna Uthaymin da manyan malamai ba su ke da wannan lokacin tara ba, karatu suke yi, almajirin suke kwafa. Yanzu ya zama sadaka cikin yariya. Karatukan da Malam Uthaymin ya yi duk almajirin sun ta suratu Yasin, akwai tafsir Yasin da aka ware shi lokacin muna zaune aka yi shi, yanzu amma da shi littafi. Talibai ne suna ganin kuma me za su taimakawa. Shi sa duk abin da malaman suke yi su yi rikodinsa sun mai da shi littafi su ma sun samu. Haka ne ashe gado aka yi ga almajirin abin nan Imam Muslim ya ce na lizince malami na mun shekara 15 muna tara hadisan, ina taimaka shi a yi komai shan taimaka juna. Shi zaka ga littafin sun yi amfana, manyan malaman littafin sun yi amfana saboda almajirin suke taimakawa. Yaushe malamin shi zai yi karatun isa ke doko alkalami rubuta yi kaza so da shi taimako. To in baka iya, in baka da ilimi, ka taimaka malamin jama'a waɗannan abubuwan da aka tara mana, ka tare ka tara za ta ba su. Lokacin kwamfuta ne, malami ya rubuta abu kai maka ɗauko ka tsara shi ka sa ciki ka samu lada. Ya ce shekara 10 muka yi, ya ta mun tara hadisi 12,000, abin da ya zo masa shi kuma ke. Ya ce hadisi 12,000 muka yi. Na.
ولم يكتف الإمام مسلم رحمه الله بما بذله من جهود عظيمة في تأليفه، بل أخذ في عرضه على جهابذة المحدثين واستشارتهم فيه.
To ku nan bayan ya gama ba bayan ya gama ya yi ƙoƙari da iliminsa da komai, shi ya nemi malaman da sun fi shi, manyan malamai, shi ya ce a duba min littafin da akwai kurakura ciki a gyara. Bayan ya gama wannan shekara 15 ina tacewa, bayan ya gama wannan shi ta bi manyan malamai wanda ya zaman da su, ya ce ku duba ku tace min abin da kurakura zubar. Bazara min juhudihi azima fi talifi, sannan ya bijiro shi zuwa jahaba zatu muhaddisin. Shi ne mun shawarar sai ya ce a tace mana. Wannan shine rayuwa. Duk waɗannan malaman da waɗannan da suka wuce masu kiyamun laili, masu tsoro Allah, ba su gani wata illa cikin musulun ba. Shi yanzu shi sa gama garin mutum ya wahala mangana ka da ce ai abin da haka abin ake.
Ba ka yi karatu kuma ka zama mai wayo, ka zama mai hankali, ka duba jini yau na ka fara. In dai maukaci ne ka duba. Shin malaman da suka wuce, duk malaman duniya ba Najeriya ba, malaman duniya da suka wuce, al'umma ce na manzan Allah fa, duk Allah ya tattara alheri tattare da su, duk ba su gane komai ba. Ba al'umman da yake da alheri kamar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a duk duniya, yamma, gabas, arewa, dukkan su ba su ga illan waɗannan ba shi kai. In ba maukacin da yake shan ƙwaya ba zai iya fada wannan kalmomin nan bayan ya gama abin da yake nan har littafi zo annunka in ta tashi ka yi kumci. Na'am.
وقد نقل النووي في مقدمة شرحه لصحيح مسلم عن مكي بن عبدان أحد حفاظ النيسابور قوله: سمعت مسلما يقول: عرضت كتابي هذا على أبي زرعة الرازي، فكل ما أشار أن له علة تركته، وكل ما قال إنه صحيح وليس له علة خرجته.
Kowa ya san waye Abu Zur'a Razi. Ya ce da na gama bayan na bi malamai malamai shi zo in tsaya akan mutum ɗaya. Ya ce na karanta ma Abu Zur'a Razi, duk abin da ya ce da ni wannan ji na da illa shi zubar. Duk wanda ya ce tabbatar sa a ciki. Bayan ya gama shekara 10 shi ta bi malamai a ta karanta masa. Ai abun ba wasa ba ne, shekarunsu ba wasa ba ne, rayuwarsu ba wasa ba ne, addininsu ba wasa ba ne, ba wargi ba ne. Na'am.
وهذا من الإمام مسلم رحمه الله غاية في الاحتياط والتثبت من جهة، وفي التواضع وقصد الصواب من جهة أخرى.
Ya ce ba abin da ya kawo na shi dai soki kai da neman alheri da kyakkyawan niyya da son al'umma su karu. Ba irin wannan rayuwar da muke ciki ba. Ina rayuwar da muke ciki ba, rayuwar da ka kasa gane me ake so a yi ne. Ka ga mutum na mangana ji ne, amma ya tashi mangana shi ka ga mangansa harshen damo ne. Ka kasa gane me yake so ya ce, ga addini yanda yake, amma na maka harshen damo ka kasa gane me yake so ya ce. Addini karara yake, addini baya buƙata wani abin nan. Ka sa masa wando da abin nan takalmi da sanda a cike baya buƙata. Amma mutum ya tashi da hankali saboda zuciyarsa akwai mara kyau. Shi sa ina magana zaka ringa gan maganganu ka kasa gane me yake so ya ce. Ga abin da musulmi ya yana bayan ya tace malamai shi ce duba yanda Abu Zur'a yake, ya ce an biya hadisin ɗaya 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 ɗaya, ya ce na isharansa fa kullu ma ashara anna lahu illa taraktu. Duk wanda ya ce wannan hadisin da ka shiga da shi sanadi yana da illa shin aji, wanda ya tabbatar ma ce ya tabbatar shin aji. Haka ya bi malamai ɗaya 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 malamin lokacinsa ya yi shekarar 15 na wannan abu. Yaushe wannan shiya da yake shan shayi annu agu mai muta'a, ai jiya da kun gan abin da suke yi abin nan wuta suka haka rami a can Pakistan yan shi'a, shi aka zauna nan aka ɗauko mutum yadda yara suke wasa. Me yara suke wasa ne yadda an yi waƙa sha tura mutum haka. Yara mata a riƙe nan a riƙe nan a ɗauko mutum wuta yana ta ci.
Subhanallah.
Shaye he so ɗaya he so ɗaya he so ɗaya aka jefa shi a ciki. Wannan ibada kenan nan na bakin ciki. Wani ya samu damar sallaka to jiya na ga mutum uku suka fada a ciki.
Inna lillahi.
Wuta yana ta ci. Wannan shine shi an ci shi na jini. Haka rami suka yi sha zaunan a riƙe mutum ya riƙe nan sha yi magana yi maganin kamar yadda yara suke wasa a jefa shi wuta ana nuna bakin ciki. In an jefa mutum ta kashe gudu ifta sha share a zuba ciki kuma a jira.
Subhanallah.
Jiya ina ganin da wannan zai tafi shi kuma ya wayo shi gyawo mutum ukun da suka duk suka fada ciki. Duk aka fada ciki.
Subhanallah. Ya yi daidai.
Maimako a koya ma mutane addini. Wannan shi abin da ake yi jama'a, wannan shi na abin da ake fama. Kuma wawo me wannan a ko ka kalla namu nan takowa zuwa Zaria nan, duba titi zuwa Zaria nan. Wannan ga mun dace dai na haka ina haka tunda ya tashi bai karatu ba, bai san me yake ba, bai san me yake ba, tafi haka ba. Nan zaka nuna Allah me kake so ka ce, rayuwa me kake so ka gina, inda za a haka za a abin kirki.
وقد ونتيجة لهذه العناية التامة التي تجلت في تلك الأدلة، انشرح صدر الإمام مسلم لهذا النتائج القيم، وارتاحت نفسه لذلك، فأخذ يرغب الناس فيه ويؤكد أنه عمدة يؤول عليه في معرفة الصحيح من الأخبار. ويتضح ذلك مما نقله النووي عن مكي بن عبدان أيضا، حيث قال: سمعت مسلم بن الحجاج يقول: لو أن أهل الحديث يكتبون 200 سنة الحديث فمدارهم على هذا المسند، يعني صحيحه.
Ya ce Musulma ya ce ba alfahari ba, ƙoƙarin da na yi da baza ƙoƙarin da na yi da sayewan da na yi, na samu nutsuwa abin da na rubuta. Kuma shi sa nake kwadatar da mutane a karanta wannan littafin. Ya ce ko da masu hadisai za su sake rubuta ci shekara 200 suna neman hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle za a sake duk abin da na ruwaito su za a sake rubutawa. Abin da za su nemi shi an shiga da nawa ma a ciki, in shekara 200 na ana neman hadisi, to nawa ma za a sa sa a ciki wanda ya inganta. To na
منزلته بين كتب السنة.
Ya ce matsayin Muslim a cikin littattafan da aka tara na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda malamai suka aje ba shi aje ba, malamai suke faɗa matsayin Muslim a cikin littattafai.
صحيح.
Abinda yasa ake gaya muku yanzu mutane ba sa karatu, kana ji yadda hanyar da aka bi aka tara waɗannan abubuwan, ban da shekarun da suka yi, ban da ƙoƙarin da suka yi, ban da kiyamulin da suka yi su nemo, ban da nemo shawara, duk abin da aka gani ba daidai ba a zubar, abin da aka gani daidai a yi. Kuma shekara 1000 da shekara 200 da wani abu tacewa ake ta yi, manyan malamai sun wuce su Imam Mizzi kamar kwamfuta da Imam Zahabi da manyan malaman da ban san su ba, gabas arewa sun tace wani littafin, ba su taɓa faɗa mara wata kalman da yanzu muke ji game da suna manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk koraron abin da ake yi kuma akidun banza da suka baza duniya, su suke su a rushe addini baki ɗaya. Abu shakka Qur'ani shine gaba, to amma bayan zaka fahimci Qur'ani ba tare da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'a Qur'an thumma inna alaina bayana. Kuma manzo Allah zai isa da sako, wani saƙon zai so shi fassara, fassara shine hadisi, litubayyana linnas. Eh, ba dole ne fassara wannan fassara fa shine hadisi. Shi zo ya ɗauko ina rushe wannan fassara baki ɗaya da tunaninsa, wani addini zai saura? Na'am.
صحيح مسلم يأتي في الدرجة الثانية بعد صحيح البخاري، فهو ثاني كتابين هما أصح الكتب بعد كتاب الله تعالى.
Ya ce musulmi sun yi itifaki cewa littattafai dan wallafa, amma littafin da sun tsaya an tace shi kuma shi da Buhari babu su. Malaman duniya sun yarda cewa ban da Kur'ani in littafi ne wanda zai fassara abin da ya shafi mangana manzala ne, don ka cire Buhari kama ka musulmi a bayansa. Wannan shine abin da yake akwai.
وقال النووي في مقدمة شرحه لصحيح مسلم: وأصح مصنف في الحديث بل في العلم مطلقا الصحيحان للإمامين القدوتين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري وأبي الحسين مسلم بن الحجاج القشيري رحمهما الله، فلم يوجد لهما نظير في المؤلفات.
Sun ga Imam Nawawi irin ilimin da Allah ya bashi, duk wanda ya ga Majmu'u Nawawi juzu 20 ne, juzu 20 Nawawi ya rubuta shi da alkalaminsa a cikin watan farin wata yake rubutawa, kuma ba su juzu 20 da wani Majmu Nawawi kowanne ya kuma ya wuce wannan, ina nan Majmu Nawawi guda 20 bugun inji kenan lokacin da ake rubuta hannu to zai kai 100 da wani abu. Bugun inji kenan da hannu ne Nawawi, littafin Nawawi zai kai juzi 100 fiye da wannan. Inji ce na ƙananan rubutu juzi 20 da za a rubuta irin alkalamin namu a gan kuma ruwa yadda Allah ya ajiye shi yadda muke rubuta da, to zai kai sufuri guda 100 da wani abu. Duk ina zance a kan po, jini na zuba yake ta rubuta. Da wannan zakakuren mutanen shi wayar rubuta arba'una Nawawi su ne. Duk waɗannan ban da kanan littattafan majmu'u guda shi ya rubuta shi. Jini na ta zuba saboda yana da basir, rashin lafiya.
Inna lillahi wa
Duk ilimi ya tara shi ke cewa ba littafin da ya kai Muslim, yake jinjina masa. In kuma kana neman masu ƙauna manzana sallallahu alaihi wasallam, ka je wajen su Imam Nawawi kai ankura. Ina da abubuwansa. To shi ke fada mana wannan. Imam Nawawi ke fada cewa a cikin al'umma kaɗaita mace aginabi a tattauna zance addini a nemo shawara, ya ce wasu siya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo dalilai mai yawa. To irin waɗannan mutanen suke ba da shaida cewa ba littafi bayan littafi Allah sai Muslim da Buhari. Shi babbaki da mahaukaci ba daga baya ka auna irin waɗannan bayan Allah, ka auna wanda kuma suke mangana nan a zaman lafiya. A musaya gobe mu tashi kara nawa saboda muna da abubuwan da za a yi.
in akramaka Allah, ga wata intaha inda ya dan satara biyu.
Ina
وقال أيضا: اتفق العلماء رحمهم الله على أن أصح الكتب بعد القرآن العزيز الصحيحان البخاري ومسلم، وتلقتهما الأمة بالقبول، وكتاب البخاري أصحهما وأكثرهما فوائد ومعارف ظاهرة وغامضة. انتهى.
Ya ce ulama sun yi tifaki. Ka ji wannan jumla, ittafakal ulama. Wannan mun gare Imam Nawawi ke fada fiye da shekara 700 fa. Yace malamai sun hada cewa ba littafin da ya fi inganci kamar Sahih Buhari da Muslim. Ba mutum da ya malamai ne suka yi tifaka kai. Ya ce saboda al'umma duniya baki ɗaya, al'umman da ake kira al'umman manzala sun karɓa abin da yake cikin Buhari da Muslim, sun karɓe shi, sun yarda sai ake abin da yake ciki. Ya ce menene? Talakatuhuma ummata bi kabul. Malamai sun yadda cewa abin da yake cikin Buhari da Muslim akwai dan kurakure da wahami wanda an ware sina nan ana bayani, amma abin da yake ciki an karɓa, an san ilimi ne. Kuma wanda suke fada su ne masu mustala hadisi, a ce ruwaya kaza akwai wahami kaza, ruwaya kaza akwai kuskure kaza, ruwaya kaza akwai, su suke fada wannan kuma. Cewa bayan an yi waɗannan auham saboda rubutu, komai ilimin ka in zaka rubuta abin da zai kai satara dari zaka yi kurakure. To ba an tace wannan wanda zamiya alkalami ne ko wani abu ne, sun ci ka yadda su suke fada. Ya ce talakatu umma bi kabul, al'umma baki ɗaya duniya arewa da gabas sun yadda Muslim da Buhari littafi ne, ban da 'yan shi'a. Shi 'yan shi'a suna inkari Buhari da Muslim ne don a tana baka da Umar da Usman da Ali cewa arna ne, kafirai ne, saboda makiya Allah ne. Da manzan Allah ina yayin da manzan Allah yana nadare, Allah bai gano ci Abubakar kafiri ba, bai gano ci Umar kafiri ba ne. Shi bayan manzan Allah ya mutu, shi suka ƙwace limanci a wajen Ali. So ashe su kafirai ne, suna da wani akida ana kira ba da. Na taba ji wannan kalma wani yaro yanzu ya zama ya haukace a nan a can cikin gari. Suna zuwa karatu a gona ne, ina koya masu. Shi wata na taba zance akida shi'a. Da dare na gansu da rukoda da kaset, wai mu yi mukabar shaksiya. Amma ni ke koya masu karatu ba. Ni nake koya masu karatu. Ai nadi. Wai mu tattauna. Na ce ba ku ke zuwa karatu, ce mu ne. A'a, to me ya faru? Wai a tattauna. A baki zana taba ji wannan.
Subhanallah.
Ina na gansu to sai ya zuba mu. Yanzu an tafi da Iran ya dawo ya hukace yana tibu ina na yana yawo.
Inna lillahi.
Sai wannan nan.
هذه هي منزلة صحيح مسلم بين كتب السنة، فهو في أعلى درجات الصحيح، لا يتقدمه في ذلك سوى صحيح البخاري.
Me na saura sai nan mana na saura kaman a zuwa ƙara sama. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa.